الله لا إله إلا الله.
وقال رفع المولى العلي جل ذكره.
Tambaya suna so wai su ji sunana, sunan za ya zo da sannu a cikin ɗango. Sunana Siraja, babana kuma Safiyanu, da akwai ri da za ka ƙara a gaban gogo. Akwai wata unguwa da na zauna a cikin birni, sunan unguwar mace Danda, sannan kuma go. Yanzu ‘ya'ya na 11 a kurna da mata ɗaya, layin mangwaro gida na huɗu, matuƙar ka shigo. Da na so na ƙara auren su zamo su biyu, ta biyun ce kanan ubanta ya je ya zubo. Sanda na so na ƙara auren su zamo su biyu, ta biyun ce kanan ubanta ya je ya zubo. Wai gogorin da bai da jarin da zai kai sati sun manta ina da jarin babban bango. In cin kaza wajen ƙwararre baya gaggawa, kwai wajiya a cinye sannan da akwai ɓargo. Ai ɗaure biri a kwankwaso ne ka gano tsalle, in ka ga faɗa da mai shi wuyan ya zargo. Masu cewa da kai mutum ne na kamar kowa, dangin Zulhuwaisara ne nasabar ta zago. Annabi in ya zo a taro baya ɓuya, kowa da ya kan gano shi balle dogo. Mai suna guda 200 har da guda ɗaya, kai sunayen na zahiri ne haka na kirgo. Na riƙe shugaban halitta babban bango.
To Allah ya saka da alkhairi. Mu ma mun riƙi shugaban halitta babban bango alaihi salatu wassalam. Muna kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Sheikh Malam Suraj, Allah ya saka da alkhairi. Zan gayyaci ɗan uwa Malam Naziru Alfaidi ya zo ya shayar da mu diwanin Shehul Islam. Sheikh Malam Naziru ya tafaddal.
Anan zai dawo.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي. بليت بحب المصطفى قبل أحمدا، وبالكون والأخلاق فرعا ومحددا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا. علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إن كنت مفردا. وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقه وقد نلت تبريز القلوب لأحمد ولملا وإذ العبد إذ مليكه وضوء يمين الكون المسودا. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وهالي ما ترى الأرض سودا، وحاجي وحاج المسلمين أهلته عليك النفس غرا مسرمدا. زماني تلك الوجه غير مكادر، أروه وأرجو دائما لن أكمدا. أغادي السبوح عند أفضل مرسل، ومن برسول الله لم يخش ذا المدى. تولى رسول الله أمري فلم يزل يسائلني داري فصرت ممجدا. وإن امتناع المصطفى من كيمياء فقد صار عذب الماء ملح تعودا. ولا بعير كان ثابا وأين عاد نخيل بعام بئره صار مزبدا. وأعطيك سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى مجلدا، لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خير محسدا. تراك ذاك كرامات لآل ولايتي، فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا، لترزق بيدا ما يروم وترشدا، لتكفي أنا وكفنا دار السيد جميع الشرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وكمل لإرفاني وعلمي وصددا، وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج أذكرك على أبدا، وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bulitu bi hubbil Mustafa al-Khatmi Ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa mahjida. Kullum na ji wannan baitin, sorry, wannan harafin daga cikin diwanin Shehu Islam, za ku sha mamaki ina yi wa makiyan Shehu uzuri. Gaskiya dama mun yaudari kanmu idan muka ce Shehu ba zai tara makiya ba, ba zai yi ba. Saboda da ƙarnin da ya gabace shi, da ƙarnin da ya rayu, da wannan ƙarnin, har yanzu Allah bai yi wa wani ɗa bai wanda ya yi masa ba. Har yau babu. Allah bai yi wa wani ɗa har yanzu mabiyan da ya yi masa ba. Duk duniya ake magana, in kuma akwai shi ka kawo shi. In akwai wanda yake da mabiya tsantsa irinsa, ka kawo shi a kowane irin class na mutane, a cikin malamai ne, a cikin attajirai ne, a cikin sarakuna ne, a cikin koma menene ba ga, saboda kullum a cikin awa 24 a cikin yau Shehul Islam hadiya ake. Ka gaya mun wa ake yi wa wannan wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka zauna aka karanta wazifa sai an yi hadiya da Shehul Islam, ko ba yi? Kana zaune ma a ɗakin ka idan kai lazumi sai ka karanta masa hadiya. To ya za ka ce ba zai makiya ba da Allah? Ai ba zai yiwu ba. Illa iyaka dai mu gode Allah da Allah ya samu daga cikin almajiransa, wannan shi kenan khalas. Amma haushi na kare ba abin da ba za ta ji ba. Shi yasa yake cewa wa hal yakhshiya yuhul lada kabidis sama nubahan li maglulil kilab darira. Wai da suke cewa Shehul Islam wannan mutum bayan za ka fara ba. Yace da Allah ku rabu da su. Haushin kare, kare an ɗaure shi kuma makaho, wai sai yake yi wa rana haushi. Rana ba da take sama. Da Allah wannan haushin nasa me zai cutar da rana? To saboda haka idan ka yi maki Shehu yana hayaniya, wannan ina magana ne da matasa ɗan uwana, musamman 'yan social media waɗanda suke rubuce-rubuce ko suke biye wa waɗansu wawaye a cikin alfarmar Shehul Islam. Kowa ya daina. Wani zubin kula kashi shi yasa yake ɗoyi, amma idan ka ɗauke kai daga shi za su gama haushin su su kare a hankali a hankali. Yanzu gashi nan gaskiya tana fito musu Suna kuma sallamawa. Allah ya saka wa Shehul Islam da alkhairi. Kullum muna faɗa, muna da hujja da muke son sa. Ana cewa koyaushe muka tashi sai mu ji cewa Shehul Islam shi, to ai malamin da kake faɗa, zaka ɗauko malamin wani ka faɗa ne? Kuma shi ya kama hannun ka ya ja kai kai zuwa ga ma'aiki. Muna faɗa kullum muna son Shehu Ibrahim ne saboda yana son manzon Allah. Wannan son manzon Allah shi ya jawo masa abin da ya samu.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka wanda muka haɗu domin tunawa da wanda ba ma mantawa da shi, shine manzon Allah. Hakika yana daga cikin alama ta arziki shine mutum ya waye gari ya tsinci kansa yana cikin waɗanda suke halartar irin waɗannan gurare. Domin ba wani abu ne yasa ake wannan taruka ba sai don girmama annabi. Shi ko girmama annabi idan kai ka taya Allah ne. Domin Alƙur'ani babu wata aya ko sura da za ka yi nazari a cikinta ba tare da ka gano cewa akwai girmama manzan Allah a cikinta ba. Na haka girmama manzan Allah babbar ibada ce wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so kuma ya yarda da ita. Da haka muna gode wa Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu a cikin bayinsa waɗanda suke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yan uwa, kamar yadda aka sani, zan yi maraba da baƙi, amma ita ka'idan maraba mai masaukin baƙi shi ne yake yin ta. To amma shi maulidin annabi idan ka zo kai baƙon manzon Allah ne. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, idan baƙi suka zo yana kiransu duyufar rasul, ma'ana baƙin manzon Allah. Da haka manzon Allah shi ke maraba da kowa, saboda shi ne mai gurin, shi ne mai masaukin baƙi, shi aka zo saboda shi, shi ake so a ji tarihinsa da dukkanin abin da ya kamata dangane da rayuwarsa. Alhamdulillah, kamar da kowa ya sani kuma ya karanta a jikin invitation, akwai manyan baƙi da muke sa ran za su zo su gabatar da mahadarori a wannan guri, wanda alhamdulillah wasu daga ciki suna hanya, sun tabbatar cewa nan da 'yan mintuna za su ƙaraso, wanda insha Allah da zarar sun ƙaraso za mu ci gaba da gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Amma wannan ba zai hana iya waɗanda suke nan a yi musu maraba ba. Kamar yadda aka gani, shi Dr. Ali Tamasi Mu'az shi ne wanda yake gabatarwa. Sannan akwai a jagora na Ashabul Yamin na jihar Kano, a Malam Aminu Sunusi Ahmad, shi ma yana wannan guri. Sannan akwai PRO na ita wannan gidauniya ta Ashabul Yamin na ƙasa, wato a Sidi Mustapha Suleiman, shi ma yana wannan waje. Sannan akwai shugabar mata ta Ashabul Yamin, wato Saida Umu Shakir, ita ba tana wannan waje. Sannan idan na duba ɗaya ɓangaren, akwai manya-manyan sha'irai masoya manzon Allah da malamai, akwai irin su Saidi Muktar Yusuf da su Saidi Nazir Alkaidi, ga kuma sha'irinmu da ya gabatar, wato Malam Siraji Gogori, da dai sauran mutane da yawa da idan aka ce za a tsaya kiran sunayensu, ganin kiran sunayen zai zama wato ya ƙarar da lokaci gaba ɗaya. Don haka kowa da kowa ana masa barka da zuwa. Abu na uku, ina son ja hankalin mutane a su fahimci ita wannan ƙungiya tamu ko kuma gidauniya tamu ta Ashabul Yamin. Wannan gidauniya an kafa ta kusan shekaru 20 baya, kuma ta yi ayyuka da dama waɗanda ba za su misaltu ba. Daga cikin ayyukanta shine Taimakawa masu rauni da kuma ƙoƙarin yaɗa ilimin addinin musulunci, amma da ilimi na boko. Abin da sa ce ilimin boko, ana cewa ilimin zamani. Mu kuma muna ganin ilimin Alƙur'ani, ilimin addinin musulunci shine ilimin zamani, domin babu wani zamani da zai zo ba tare da wato Alƙur'ani ya yi daidai da shi ba. Na haka wannan gidauniya tana ƙoƙarin yaɗa ilimi na addinin musulunci da kuma ilimin boko a sassa daban-daban na Najeriya. Daga cikin irin wayannan aikace-aikace, mun buɗe makarantu da dama, wanda aƙalla a yanzu muna da makarantu sun kai kimanin guda 40, wanda kowanne ana gudanar da su, wasu a jihar Kano, wasu a jihar Kaduna, wasu a Katsina, wanda alhamdulillah a yanzu haka mun haura ƙasar Nijar, muna nan muna ƙoƙarin buɗe wata makaranta. Daga cikin ƙoƙari da wannan gidauniya take shine shiga lungu da saƙo, musamman akwai dazuzzuka inda Fulani suke zaune, inda mafi yawanci malamanmu ba sa kai saƙo zuwa waɗannan gurare. Wannan gidauniya tana shiga domin wayar da kansu da kuma buɗe musu makarantu domin su sami ilimi, su zama cikakkun mutane kamar yadda kowa yake. Domin bambancin mutum da dabba shine ilimi. Daga nan da kamar mutum ba ilimi, to komai da komai zai iya aikatawa, ko da kuwa abin zai yi kama da irin halayya ta dabbobi. Da haka wannan gidauniya ta shiga lungu da saƙo, ƙauyuka inda mutane suna da wahalar shiga wannan gurare, ta buɗe makarantu, kuma alhamdulillahi suna nan suna ci gaba da gudana. Daga cikin irin aikace-aikace da wannan gidauniya ta Ashabul Yamin take yi, akwai tallafawa marayu, wanda alhamdulillah kamar da kowa ya sani, 'yan watannin baya da suka gabata an ɗauki nauyin karatu waɗansu marayu guda 30 wanda aka yi musu scholarship a ƙarƙashin wannan gidauniya, wanda a yanzu haka suna nan suna ci gaba da karatunsu a makarantun da suke yi, wanda idan shekara ta ƙare, da izinin Allah muna son mu je mu jaddada, ma'ana mu sabunta musu biyan wata shekara. To daga cikin irin aikace-aikace na wannan gidauniya ta Ashabul Yamin akwai ƙoƙarin haɗa kan musulmi. Idan aka ce haɗa kan musulmi, musulmi dama kansa a haɗe yake. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sunan shi musulmi. Shi musulunci fita daga cikinsa tana da wahala, sai idan mutum ne da kansa ya ce ya fita, ko kuma ya aikata abin da shari'a ta tabbatar eh wannan aikin yana fidda mutum daga musulunci. Da haka duk wanda bai ce ya fita ba, ko bai aikata abin da zai fidda shi daga musulunci ba, wannan ƙungiya tana ƙoƙarin haɗa kan musulmi domin a tafi tare a kuma tsira tare. Ko ba komai, abin da ke faruwa yanzu a Gaza da Isra'ila ya isa mu gane cewa lallai haɗin kan musulmi yana da matuƙar muhimmanci. Wanda a yanzu a wannan fage da 'yan Shi'a da Sunni sun haɗa kai, suna fafutuka, suna ƙoƙarin kare addinin Allah, suna ƙoƙarin yaƙar la'anannu tsinannin Allah. Da haka a duk lokacin da aka ce musulmi sun haɗa kai, to za a samu nasara. Shi yasa ma Allah yake cewa fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku rarraba, in kuka rarraba ƙarfin ku zai ragu. Saboda haka wannan gidauniya tana wannan ƙoƙari. Daga cikin abin da wannan gidauniya take yi shine ƙoƙarin samar da maslaha ko kuma sulhu a tsakanin duk wasu ɓangarori na al'umma idan aka samu saɓani. Tun daga kan aboki da aboki zuwa mata da miji zuwa ‘ya'yaye da iyaye da sauran makamantan irin wayannan. Wanda alhamdulillahi a ƙarƙashin wannan an yi abubuwa masu yawa, muna gode wa Allah a bisa nasarori da ake samu. Daga ciki alhamdulillah muna alfahari da bayyana wa mutane cewa wannan ƙungiya ko gidauniya tana kuma ƙoƙari wajen yaɗa soyayyar manzon Allah. Yaɗa soyayyar manzon Allah wato shine babban aikin da magabatanmu suka yi. Idan muka ce magabata, duk wanda ya san tarihin Hausa tun daga zuwan musulunci, za ka ga dukkanin shugabanni da malamai da shehunai da suka gabata suna ƙoƙarin bayyana soyayyarsu ga manzon Allah a rubuce-rubucensu da maƙalolinsu. Misali ka ɗauki irin su Shehu Usman Ɗan Fodiyo, su Abdullahi Gwandu, kowannensu ya yi rubuce-rubuce da suka shafi addini.
Fiqihu, tafsiri, luga da sauransu. To amma kowanne yana ƙoƙari ya ware wasu warakat ko in ce aurak wanda zai yabi manzon Allah a cikinsu, saboda ya nuna wa mutane lallai soyayyar manzon Allah da hidima ga manzon Allah babban lamari ne wanda shine turke na imani. Saboda haka to wannan ƙungiya ko gidauniya tana ƙoƙarin wannan, wanda alhamdulillah a wannan ɓangare ne ma ta samar da wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a irin wannan salo wanda ba a ko'ina aka saba ganin irinsa ba. Haka yan uwa, muna ƙara gode wa Allah bisa waɗannan nasarori da aka samu, sannan muna ƙara kira ga al'umma a yi ƙoƙari a ci gaba da ƙara haɗin kai, a ƙara zage dantse wajen mai da hankali musamman akan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe ina son ja hankalin 'yan uwa akan wata nukuɗa muhimmiya. Kamar yadda kowa ya sani, addinin musulunci kullum yana fuskantar barazana daga maƙiyansa, wanda kuma tun daga zamanin manzon Allah ake samun wannan barazana, kuma har zuwa yanzu ba a daina ba kuma za a daina ba. Barazana da aka samu a baya mun sani akwai waɗanda suka zo suna yaƙar dukkanin wani abu da ya shafi harka ta sufanci, wanda harka ta sufanci ita ce ruhin addini. Domin duk wanda ya karanta tarihin musulunci zai gane cewa sufaye su ne suka yaɗa addini, suka kai musulunci inda bai je ba tun daga bayan wucewar sahabbai da tabi'ai. Shi yasa duk ƙasar da ka je in ka bincika tarihin zuwa musulunci za ka ga sufaye ne suka kai wannan addini. To sai aka fito da ƙungiyoyi domin yaƙar harkar sufanci. To da aka wannan ba a samu nasara ba, yanzu kuma sai aka fito da wani salo wanda ba kowa ne zai iya fahimta ba. Salon shine za a zo maka da wata kalma mai daɗi a ce maka saki kowa ka kama annabi. Kalma ce mai daɗi sallallahu alaihi wasallam, amma masu faɗarta kuma suna nufin wani abu daban. Kalimatu haqqin yuridu bihal batil. Kalmar gaskiya ce ana nufin ɓanna da ita. Domin abin da suke nufi shine duk shehinka da ya zama shine jagoranka zuwa ga Allah ga manzon Allah, to ka sake shi, kai watsi da shi, ka zo ka kama shi wannan mai cewa ka saki kowa ka kama annabi. Don kai tunani sai ka to me yake nufi, waye annabi ko shine annabin? In ba shi yake nufi shine annabin ba, abin da ya kamata ya fara yi, wa'annan wayan da ya tara a gaban shi sai ya fara cewa to duk ku tashi kan wanda ya ƙara zuwa gurina, kowa zai kama annabi. Amma ya tara mutane su sun riƙe shi a matsayin jagora, a matsayin shehi, a matsayin murabbi, amma yana so ya gaya maka kai ka saki naka shehunan ka kama shi. Wannan shashanci ne, wannan kuma abubuwa ne wanda yake dole sai an yi hatara a kansu, musamman a wannan zamani da muke ciki. Na haka a ƙarshe nake kira ga al'umma, kowa ya ƙoƙari, musamman masu 'ya'ya da mata da yara, a ƙoƙari a jawo hankalinsu duk inda za ka je, inda ya shafi harka ta Maulidin Manzon Allah ko wata harka ta shafi addini, ka yi ƙoƙari ka dinga zuwa da su, domin rashin hakan shi ke jawo ake janye wa'yansu su tafi wata hanya daban. Allah ya kiyaye. Da haka muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan nasarori. Muna roƙon Allah baƙinmu da suka zo da waɗanda za su zo, yadda suka zo lafiya Allah sa kowa ya koma lafiya, albarkar manzon Allah. Muna roƙon Allah duk inda ake mawalidi na manzon Allah, Allah ya ci gaba da ƙara bunƙasa shi, ya ci gaba da ƙara ɗaukaka addini. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gwani, Allah ya saka da alheri. Zan ɗan yi ta'aliki a kan ‘yan kalmomi guda biyu, da kalmarsa ta ƙarshe ta maulidi da kuma ta batun ka saki kowa ka kama annabi. Eh, kawai ka saki kowa ka kama annabi. Kai ma yanzu ka saki kowa ka ce kana so ka ga Bola yau ko gobe. Kawai ka tashi yanzu tsangaran daga Kano ka ce kana so ka je ka ga shugaban ƙasa. Ka gani? Ba ka da wata wasila, ba ka da wani jagora, ba ka da wani wanda zai kai ka. Ka saka, ka ce za ka tafi kawai da ka je ka ga shugaban ƙasa. Ka gwada kai ba shugaban ƙasa ba, ba gwamnan Kano ba ko shugaban ƙaramar hukuma. Kawai ka saki kowa, ba kowa na protocol. Ai kai ɗan Dala ne, kawai ka tashi gobe da safe ka tafi sakatariyar Dala ka zo ganin shugaban ƙaramar hukuma kai tsaye ka shiga da gari. Ka gani? Dangane da maulidi, maulidi ya zo daram.
Ko ba dinawa, mu shaida ne da shekara 40 baya maulidai a Kano kirgaggu ne, shekara 40 kawai. Amma yanzu a lungun kuma ba za ka iya ƙirga adadin maulidin da ake yi ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka dage lalle lalle sai an tsaftace harkar maulidi. Duk wata ka'ida wadda ta kamata a yi maulidi sai an tsaftace ta. Shi irin wannan tsarin na maulidi da ake yi, a sa kujeru, a sa rumfuna, a sa tutoci, a kunna fitilu, a kawo shayi, a kawo lemo mai zaƙi, a kawo ruwa, a kawo soyayyen nama da cincin da bakilawa da sauransu. Wanda ya fara shi shi ne Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma ana yin bikin maulidi tun hijira tana da ƙarni, ana ƙarni na biyar na hijira aka fara bikin a yi maulidi. Amma a zo a tsara maulidi a ce ga abin da za a yi, in an zo za a fara da tahani'a, a kwana 10 ana yin ta. Kai da aka zo ana zama ma me za a yi, ya ce ku tsaya a rubuta muku littafi. Kusan shi ba da nan ba, in dai rubutu ne har Rabitatul Alamil Islami ta haƙura. Daga ya ji kadiya sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubutu. Ya tsaya ya rubuta me ya kamata a yi tun daga rana ta farko ta wannan wata na Rabi'ul Awwal har zuwa daren 11. Sannan idan an zo daren 11 me za a yi har a wayi gari. To wanda ya zo da wannan tsarin ake yin sa haka akan kujeru, a sa lasifika, a ɗaura tutoci, a kawo lemuna masu zaƙi da soyayyun kajinaye da duk waɗannan abubuwan. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ne ya fara irin wannan tsarin na maulidi. To tun da ba shi ya fara, to maulidi kayan mu ne, ba wanda zai zo ya lalata mana harkar maulidi. Yadda ya tsara maulidi cewa karatu za a yi, a yi karatun Alƙur'ani, a yi yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tun a lokacinsa ana yin Ɗaibatul Garra'i, ana yin Alburda, ana yin Hamziya, a zo a yi tarihi. Shi yasa ake farawa tun daga bayan sallar isha'i har bayan sallar asuba, saboda a samu yalwataccen lokaci a karanta hadisan Annabi. Idan an wayi gari a yi saukar Alƙur'ani, sannan a yi addu'a. Wanda ya fara wannan duk duniya Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ƙasashe suka ɗauka hakan nan ake ta yi, kuma gashi nan muna yi. To tun da mu Allah ya sa mu ne a nan nasa, to maulidi namu ne, ba wanda zai shigo ya lalata mana harkar maulidi.
إلا الله،